Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Tare da sallama masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta, wanda ya saba zuwa da ra'ayi na 'yan ƙasa kamar yadda kundin tsarin mulki sashi na 39 ya tanadi, ba tare da ƙetare iyaka ba. Sunana da Musulman Muhammad, a wannan rana da za mu gabatar da shirin da taimakon ɗan uwa abokin aiki.
Masu sauraro, Salisu Baffayo ke muku lale marhaban tare da fatan an yi lafiya.
Sai a biyo mu domin a ji yadda za ta kaya a wannan rana. Salisu, barka da warhaka.
To Adamu, ya juma?
To juma alhamdulillah.
To ya mai ƙasar ke cewa ne?
To ƙasa ka san dai har yanzu dai tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi, shine batun da yanzu ya fi addabar a ƙasar kuma yake zukatan 'yan ƙasar, shine batun da ya shafi al'amuran tsaro.
Tsaron da kaga gwamnatin tarayya ai ta tashi tsaye wajen ganin ya za a ga an daƙile wannan matsala.
Kasan yana da dalili da ya sanya ake ganin shi kansa ministan tsaro a cikin wannan makon, Muhammad Badaru Abubakar, ya yi murabus daga kan wannan kujera, kuma tuni shi shugaban ƙasa ya maye gurbinsa da Christopher Musa.
Kaga ai a gaggauce akai abin, wanda a yau ɗin nan ma tuni magana ta ƙare har ya shiga ofis. Kuma ka ji bayanan da ya yi tare da shan alwashin lallai sai ya ga abin da ya turo buzu na akan wannan matsala.
Ya faɗi wasu sababbin dabaru da za su fito da shi domin ganin ƙasar ta fita daga wannan ƙangi na matsalar rashin tsaro da yake addabarta, da kuma tabbatar wasu kansu 'yan ƙasa irin yadda za su ba su goyon baya da haɗin kai a tare da su wurin samun nasara a wannan gagarumin aiki da suka ɗauko.
Wato Adamu, matsalar tsaron ce idan ka kalli al'amura dole za yi ɗaga wa mutum hankali matuƙa da gaske. Tunda baya ga asarar rayuka da ake yi, sannan kuma ga wasu maƙudan kuɗaɗe wanda kamata ya ce waɗannan kuɗaɗe gwamnati ta je ta yi wani abu da su, amma an je an ware wa ɓangaren tsaron nan, amma kullum ba ta biyan kuɗin sabulu.
Kwalliya ba ta biya kuɗin
Kaga ba wai gwamnatin tarayya ba, kaga dai abin da gwamnatin jihar Borno take cewa.
Ai shi ma ya kashe bilabilan kuɗaɗe ko?
Biliyan 100 ko sama da haka akan harkar tsaro, wadda ana ganin ma alhakin ma ba da kariya akan tsaron bai rataya a wuyan gwamnatin jiha ba.
To akan shi sai dai ya tallafa.
Kwarai da gaske, naira biliyan 100.
Tunda batu Batu ake yi na su kansu a gwamnatin tarayya ita ce take da waɗanda za su taimaka gurin samar da tsaron, amma sai ka rasa to ta ina shi ya kashe wancan biliyan 100, abinci yake sai musu kenan.
Ai matsalar tsaron, kamar yadda suke faɗi, hannu ɗaya ne baya ɗaukar jinka.
Gaskiya ne.
Dole dan gwamnatin tarayya tana yi baya nufin kuma ita jiha ba za ta yi nata ba. Hatta ƙananan hukumomi.
Dole da kama kama ne.
Hatta kai Adamu da ni, dole muna da abin da za mu iya Yawwa.
duka rawar da za mu taka.
Adamu, idan ka kalli wannan matsala ta tsaro, tuni ɓangare na jam'in hamayya su ne wa al'amarin kallo na siyasa.
Gaskiya ne.
Kuma suna kallon sa a matsayin wata gaba da za su iya kamawa yawwa, su karya a kakar zaɓen 2027.
Da ya dace su karya. Ka san makamancin irin yadda aka dinga yi musu da ake ƙoƙarin a tuntsarar da To su ma suke ganin lokaci yayi da ya kamata su ma su rama irin abubuwan da aka dinga yi musu a baya.
A lokacin 2015 da aka kau da gwamnatin PDP ba. To wannan dalili ko wani sai sa Aminu Gurgu Mai Fulo yake ganin cewa a cikin shekaru 10 nan da gwamnatin jami'ar APC ta tana mulkar mutanen Najeriya, al'amura sun damalmale fiye da shekaru 16 da PDP ta yi a wancan lokaci.
Yau mai girma shugaban kasa ya sarke da Minista Badaru, ya kawo Christopher Musa. Christopher Musa nan shine shugaban rundunar sojoji a faɗin Najeriya. A kwanaki ya ga mana da Bello Turji da ɗan Bakwalo saura kiris su kama su akan salwantar da rayukan mutane da ake. Mai girma shugaban kasa, bata canza ne ba mu a wajen mu na 'yan jam'iyyar PDP. Ka rubuta resignation letter ka sauka, domin duk duniya ta yarda ka zaga. Ba na gwamnatin nan ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Muhammad Garba ya zargi wannan gwamnatin an ware harkar ruwa naira biliyan 5 da miliyan 600 na kasafin kuɗin bara, amma ya ce ba a kashe ko sisin kwabo ba. Wannan dai gwamnatin wajen tozarta 'ya'yanta mabiyanta, cewar ta yi alkawari in an kafa gwamnati lafiya jari za mu taimake ku, mu buɗe muku kemis, mu zuba muku kayan 250,000, mu ba ku 250,000. A yanzu har zuwa yanzu ba a iya taimakon sa an ba su ba. Wannan dai gwamnatin kuɗin mai girma shugaban ƙasa biliyan 6 nan da ya turo, wannan matar da ake zargi da ɗan Yarbawa yana kai mata Gumi take jalla kujalle aka riƙe kuɗin nan ana amfani da kuɗin ruwa. Yanzu ta gama nukusaninta, ta miƙa mai girma gwamna ya zaɓi zaɓi uku, in ji intelligence fida, ko kaza ga watan kaza, ko kaza ga watan kaza, ko kaza ga watan kaza. Mai girma gwamna, zaɓi mafi kusa da lokaci domin ka ba su kuɗin nan. Kuɗin nan ba na Kwankwasiya ba ne. Maslaha ɗan Najeriya da jihar Kano ita ce jam'iyyar PDP.
Yayin da Aminu Gurgu Mai Fulo daga jam'iyyar PDP ke furta wannan kalaman, akwai dattijo Alhaji Gambo Abdullahi Ɗanfas wanda yake cewa lokaci yayi ga dukkan wani ɗan Najeriya ya dace a ce ya miƙe tsaye
domin nema wa kai mafita ko, tunda ya ba da misalan irin abubuwan da ake gani a maƙotan ƙasashe na Afirka na halin ƙaƙa na kayan da suka samu kai da kuma ƙoƙarin neman fita akan wannan hali.
Abin duk da kaga irin wannan tana faruwa, wani na tsoro, ba sa shakka talakawansu, to me za a ci kuma kenan? Muna kallon abin da ke faruwa a ƙasashen mu, a yan kaduwa Sudan, kaduwa Chadi da sauran guraren da ke faruwa. Dole mu tsaya mu koma ga Allah, mu ta istighfar, mu ta hailala, domin a zura ido haka ba zai yiwu ba.
Amma wasu suna kallon a ku 'yan siyasa yawanci ku ne kuke janyowa ake ta daɗa samun kai a cikin wannan hali da ƙasar take ciki.
To ai an bar ƙasa da yunwa da talauci da rashin abin yi, me ya bai faru ba? Matasan mu sun zama abin da suka zama, an ba su ba aikin yi, ba ilimi, ba komai. Amma aka zo ido kullum ka dole a koma ga Allah, mu jajirce, mu gaya musu gaskiya gaskiya muke, albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba abin da ba mu gani ba na alheransu. Amma yanzu mun bari Allah ya yi mana wannan masifa da bala'in da shigo mana na wannan annoba da ta shigo mana ta.
Dattijo Alhaji Gambo Abdullahi Ɗanfas, guda daga cikin iyaye a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya.
Shi ma daga jam'iyyar hamayyar ne yake nan. To kaga idan muka gangaro nan Kano, akwai al'amura su ma da suke damun wasu yankuna a arewacin Kano.
Gaskiya ne.
Ta ɓangaren tsaron.
Inda suka haɗar da Tsanyawa da Gari da Shanono da kuma Bagwai wani gurin.
Shanono ƙwarai da gaske. Wani ɓangare na Bagwai ba. To wannan matsaloli ya sanya al'ummar jihar Kano kusan hankalin su ya tashi a mutum da abu ne da kana jin sa a makota, yau gashi ya zo inda kake.
ya zo inda
Kuma kaga ai gwamnatin jihar Kano ta tattaki Ta je har waɗannan garuruwa, musamman wancan gari na 'Yan Kamaye.
Ta miƙe tsaye. Akwai Kabiru BBC Dala, yayin da ya jagoranci gamayyar ƙungiyoyi masoya a Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau da suka kai zuwa wancan gari na 'Yan Kamaye da ke yankin ƙaramar hukumar Tsanyawa.
Domin jajantawa al'ummar su ma yankin ba.
A madadin shi jagoran nasu.
A madadin mai girma Sardaunan Kano, tsohon gwamnan Kano, wazirin raya ƙasar Nufe, tsohon sanata, tsohon minista, da shugabancin gamayyar ƙungiyoyi ƙarƙashin jagoranci na da shugabancin gamayyar ƙungiyoyi na Kano ta Arewa, muna bangajiya kuma muna fata alkhairi ga al'ummar ƙananan hukumomin Tsanyawa da Shanono da Bagwai, musamman garin 'Yan Kamaye da garin Faruruwa da Goron Dutse da sauransu, wanda wannan tawaga tamu mai albarka ƙarƙashi bisa umarnin mai girma Sardaunan Kano muka je wayannan garuruwa domin mu musu jaje kuma mu musu fatan alkhairi, kuma mu yi musu addu'o'i, kuma mu sanar da su saƙon mai girma Sardaunan Kano, wanda a halin yanzu baya garin nan, yana can yana ci gaba da ayyuka na kishin ƙasa da kuma kawo yadda ƙasa za ta samu ci gaba. Shine ya wakilta muka je, kuma mutanen sun karɓe mu hannu bibbiyu kuma sun mana godiya, an yi addu'o'i, kuma muna fatan al'ummar jihar Kano, Sardauna ya ce a yi muku jaje kuma a ci gaba da addu'a, Allah ya kiyaye wannan abu da yake neman ya shigo jihar Kano. Kuma yanda muka ga an samar da yanayi gaskiya na walwala da tsaro a wayannan garuruwa, muna godiya ga duka gwamnatocin nan, domin magana ta Allah, in dai za a faɗi dan Allah, suna yin iyayensu wajen kare rayuwa da dukiya da rayukan al'ummar wayannan garuruwa masu albarka.
To kaji jagoran gamayyar ƙungiyoyi na masoya Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, wato Alhaji Kabiru BBC Dala. To ga tun sauke amanar nauyi na wakilci Adamu, akwai Suleiman Ahmad Sule Dodon Gona. Ya shigo mana domin bayyana bakin cikinsa bisa yadda yankin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa ba su yi dacen samun wakili na gari ba.
Abubuwan da suke faruwa a karamar hukumar Tudun Wada na rashin kyakkyawar shugabanci akan abin da ya shafi majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Doguwa da Tudun Wada. So na zo ne wa masoya jihar Kano kuma 'yan Kwankwasiya da ma sauran al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya albishir cewar su kwantar da hankalinsu, duk irin wannan soki burutsun da suke ji a karamar hukumar Doguwa da Tudun Wada, musamman a bakin dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin nan guda biyu. To ba wani abu ba ne ya kawo hakan, wannan alama ce ta shirafa ko ta karewar mulki ko zuwan wani wa'adi na shugabancinsa a ƙarƙashin ƙananan hukumomin.
Komunan guda biyu na Doguwa da Tudun Wada. Abubuwa yake gani ana yi na ci gaban al'umma, na karuwa, shi kuma bai gina akan wannan ba, ba wannan ce damuwarsa ba, baya buƙatar hakan.
To, tsawon lokaci yana kan wannan kujera, a misali kun taɓa zuwa kun nuna masa cewa ga abin da kuke buƙata kuka gabe muku ba?
To ai shi duk lokacin da ka je ma ka ce ga abin da kake buƙata, to in dai buƙatar ba tashi bace, duk buƙatar ta saba da tashi, wannan buƙatar ba a bayi bace a gurinsa. Da haka mu ba za mu ci gaba da yadda da wannan jagoranci da ake yi ba, wannan jagorancin wanda ya sabawa al'ada, ya sabawa addini, ba za mu ci gaba da yin bin wannan biyayya wannan kujera ba, sakamakon abubuwan da muke gani marasa daɗin ji, marasa kyan gani kuma.
Kirarin da ake masa na jagora a wannan guri, kasancewar daɗewa da yi, kuna ganin yanzu karanku ya kai tsaikon da za ku iya ja da shi a zaɓe mai zuwa?
Dan jarida, idan ka ce ana yi masa kirari a matsayin jagora, sai in gaya maka cewa shi ne yake kiraranta kansa a matsayin jagora, ba mu ne mu mutanen Doguwar Tudun Wada muka yadda cewa shi jagora ba ne, ba jagora ba ne. Zaɓe kuma ba ci ake yi ba, yadda ake yi yake zama dan majalisar tarayya, wannan mun fi ka sani. Kawai ka yi shiru, mu roki Allah, Allah ya kai mu 2027.
To yayin da Suleiman Ahmad Sule Dodon Gona ke wannan batu, Adamu, duka dai akan wannan gaba akwai Awwal Bala Makurari. Ka san kalaman Musa Mujahid Zaitawa sun ya mutsa hazo.
Gaskiya ne.
Sun tada kura ƙwarai da gaske.
Ai tun da kalamai ne da ya yi su akan batun cewar a zo a sanya wa jihar Kano dokar ta ɓaci akan batun da ya shafi taɓarɓarewar tsaro.
To Awwal Bala Makurari ya ce fa dole ya gyara wa Zaitawa zama akan waɗancan kalamai da ya furta.
Ko da yaushe idan mutum yana magana, ka duba ka ga waye yake magana, abin sauraro ne ko kuma wanda yake magana zaka iya ɗaukan abin da yake cewa. Ina son gaya wa al'ummar jihar Kano wannan maganganu da Mujahid Zaitawa ike yi na cewa ya rubuta takarda zai kai fada shugaban kasa, zai kai wa Senate President, zai kai wa deputy Senate President. Ku yi watsi da wannan maganar. Maganar Zaitawa fa da ita da zane a ruwa duk ɗaya. Abujan ma dan su da akwai inda in ya shiga fatattako shi za su. Amma al'ummar jihar Kano yanda suke wa Kano addu'a, yanda abubuwan da ya faru a baya malaman mu suka zauna suka yi addu'a Allah ya kawo mana da wannan abun, wannan ma da ikon Allah da yadda Allah, Allah zai kawo mana shi. Ku kuma masu dariya, saboda kun siyasantar da harkar tsaro, kun sa siyasa a ciki, kuna ganin ba ku kuke mulki ba, yanzu gwamnatin Abba Kabiru Yusuf take mulki, saboda haka komai ma ya faru. Iri irin su Zaitawa, wannan fatan da kuke Kano, da yadda Allah sai dai ku gani akan ku. Haka fa ka je ka daure hannunka ka ce an karya ka a gidan Barau, ka zo ka dinga kuka. Alhaji, al'ummar jihar Kano waye bai san ka ba? Mu a Kano muke kwana, a Kano muke tashi, kuma mu ne Kano addu'a Allah ya bata lafiya da zaman lafiya. Amma ku da kuke wannan sirin bahani, kullum kuke sa siyasa, kuke son sai Kano masifa ta sauka, Allah zai ci gaba da kare mu.
Waccan magana da kake cewa da yake da ita da zane a ruwa duk ɗaya ne, amma aka taya matsa hazo har kuka to kuna masa martani.
To idan baka san shi ba ne, shi fa sunansa Injiniya Zirgilli.
To Salisu, kaji Awwalu Bala Makwarari, ɗan jam'iyyar APC. Wanda kuma da kalaman nasa za mu leƙa cikin gidan jam'iyyar NNPP, inda muka karɓi bakuncin Musubahu Sani Gora, wanda ya shigo da yin yabo ga kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Ibrahim Abdullahi Waiya bisa irin aikace-aikacen da yake aiwatarwa ƙarƙashin gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf.
Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano, Kwamar Ibrahim Abdullahi Waiya, ala saka da wannan kwamishina da albarka. Abu na biyu kuma, ina jinjina da ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Madobi, Honorable Suleiman Dan Azumi Kanwa, ya gudanar da zaɓen shugabancin jam'iyya na NPP na ƙaramar hukumar Madobi lafiya. An gudanar a ƙaramar hukumar Madobi, an gudanar a ƙaramar hukumar Kura, an gudanar a ƙaramar hukumar Garin Malam.
Amma ba ka ji kuma wasu suna ƙorafi na yadda shi kansa zaɓen aka tashi wasu suna 'yan gunaguni?
Mu dai a wannan ƙananan hukumomi guda uku da nake wakilta, Kura, Madobi, Garin Malam, mun yi zaɓen mu cikin kwanciyar lafiya.
Kuma dai a gaban ka?
Duk a gabana aka yi. A ƙaramar hukumar Kura, ciyaman ɗin Kura ya ja tawaga an je an yi wannan zaɓe lafiya. Haka a ƙaramar hukumar Madobi, Honorable Suleiman Dan Azumi shi ma ya gudanar da wannan zaɓe a ƙaramar hukumar Madobi. Haka a ƙaramar hukumar Garin Malam, Barista Salisu Kadawa ya jagoranci zaɓe, an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya. Saboda haka hasada da baƙin ciki da ƙyashi ai ba tun yanzu ake wa jam'iyyar NNPP ba. Mai girma ɗan jarida, ina godiya da jagoran jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Madobi, Honorable Habibu Hassan El Yakub. Ina godiya da tsohon kantoman ƙaramar hukumar Madobi, Honorable Alhaji Sani Inuwar Dare Gora, kowa ya sha.
Ta akwai Abdul Mai Sa'a, kakakin ƙungiyar Abba 4 plus 4, yana ganin matsayinsa na magoya bayan gwamnan dole fa idan sun hango matsala su haska wa gwamnatin, don wannan ita ce soyayya tsantsa, kuma ga waɗansu hujjoji da ya dogara da su.
Waje ne a Dawanau gari. Wannan waje mutane sun mallake shi da kuɗinsu da dukiyarsu da lokacinsu, suna amfanuwar wannan waje, kuma sun mallake shi ne ta hanya mai kyau. Suna da dukkanin takardunsu tun guri yana daji suka raya shi ya zama waje. Yanzu sama da mutum 5,000 suna cin abinci a wannan waje sama da shekara 7, 8, wani ma ya kai shekara 9 da mallakar wannan guri. Tun kan gwamnatin nan ta zo, amma katsam wani ya zo ya ce wannan waje nashi ne, kuma har yana nunawa cewa shi jami'in gwamnati ne. To ni kuma na san cewa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ba ta zalunci, ba ta karɓa haƙƙin da ba nata ba. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamnati ce mai tausayi, gwamnati ce mai jin kai, gwamnati ce wacce ba ta ɗauka haƙƙin wani ta ba wani. Mai girma gwamnan jihar Kano, a madadin masu kishin ka, masu son ka na garin Dawanau, muna kira a gare ka da ka sa ido, daga kafa kwamiti a zo a yi bincike akan wani dalili wannan mutum ya zo ya ce waje nasa ne, bayan wa'annan bayan Allah sun mallaki waje da dukkanin shaida da dukkanin hujja, sun siya suna kasuwancin su sama da shekara 9, wani katsam ya zo ya ce nasu ne. Ba za mu yadda ba a shafa wa gwamnatin mu kashin kaji, duk da a gari ana yawo ana cewa gwamnatin Kano za ta ƙwace waje ko gwamnatin karamar hukuma. Ni na san gwamnatin jihar Kano ba azzalima bace ba. Saboda haka mai girma gwamna, muna kira a gare ka, adalin gwamna, ka shigo cikin wannan magana domin mutane su daina zarge-zarge. Na san kai karimin gwamna ne, ba za ka cuci al'ummar wannan guri da ke Dawanau.
Ta yayin da Abdul Mai Sa'a Dawanau, kakakin ƙungiyar Abba 4 plus 4 ta jihar Kano, ke wannan gyara kayanka, akwai Alaramma Malam Rabi'u wanda yake zaman shugaban ƙungiyar malaman tsangaya.
Yana ganin sun daɗe suna hidimtawa wannan tafiya ta Kwankwasiya, amma har zuwa wannan lokaci fa an ƙi sauraron su.
Wannan ta sanya suka jefar da shahadar ta Kwankwasiya tare da rungumar tafiyar gidan Sanata Barau Jibrin.
Saboda haka mu, mai girma gwamnan jihar Kano, 'yan ƙungiyar mu ranka ta kaf gaba ɗayan mu mun fita daga jam'iyyar ka, mun koma jam'iyyar APC ƙarƙashin Barau Jibrin Maliya.
Wani zai ce me ya zafi?
Abin da ya zafi na farko dai, ba a taimakon mutane a wannan jam'iyya ta mai girma gwamnan jihar Kano. Akwai mutane da dama za a ga sanan iri irin wanda sun wahalta wa gwamnatin, amma ba a saurare su ba, a wani taimakon su. Mun bi ta midiya, mun bi ta ɓangaren rukuni na gwamnati, duk ba a yi mana komai ba.
Wani zai ce kuɗi kuke so ya ɗauko ya baku ko kuma a gabatar da al'umma aikace-aikacen more rayuwa.
Mu abin da muke da buƙata, tunda mu matsayin mu mutane ne masu ƙaramin ƙarfi, muna da mutane wanda mu muke sa kuɗaɗen mu akan harkokin mu da muke na yau da gobe, muke taimakon su. To sakamakon me amfanin siyasa wanda ya wahalta maka da baiwarsa da ilimin da Allah ya bashi, yake ɓata lokaci akan ka yana addu'a, baka taimake shi ba, sai yaushe zaka taimake shi? Shi yasa muka tattara kamu mu muna ƙarƙashin Barau Jibrin Maliya, domin Barau Jibrin shike taimakon al'umma. Hadari ne gabas, in ya taso jika kowa yake Barau.
Wani zai ce kada ganin hadari ya sa ku yi wanka da kashi kuma.
Ai Barau ba tun yanzu muka san mutum ne wanda yake taimakon al'umma ba. Shi yasa sanadin haka Barau tun da muka koma jam'iyyar ƙarƙashin sa, yanzu mutane tururuwar shigo mana suke ta yi, ɗalibai 'yan uwanmu.
To yayin da jam'iyyar NNPP ta Kwankwasiya ke asarar mutane irin su Alaramma Malam Rabiu, shugaban ƙungiyar malaman tsangaya.
Za mu leƙa cikin gidan jam'iyyar APC a wannan ofishi na ƙungiyar AA Zaura tsaya da ƙafarka ƙarƙashin jagorancin Alhaji Sani Kura Makale mai tafiyar sa'a.
A wannan lokaci mun ji ƙungiyar da ke reshen ƙaramar hukumar Nasarawa sun kai ziyara ga uwar ƙungiyar, kuma ziyara ce domin ƙarfafa wa juna gwiwa akan wannan tafiya da suka sa a gaba.
A yayin waccan ziyarar ce muka jiyo Faruk a Sarki, mataimakin shugaban ƙungiyar, na waɗannan kalamai.
A baya kawai muna zaune ko sai mu ji an ɗauko takara zuwan ba mutum, ba mu san hawa ba mu san sau. AA Zauren nan shine ke ta tiri tiri da al'umma kullum, shine taimakon mata, marayu, matasa. To amma sai in an zo takara sai mu ji an ebo takara ta sama. To amma alhamdulillah, tunda aka zo nan tafiya ce ta AA Zaura, tafiya ce da muka sani ta talakawa. In Allah yadda za mu ba da ruwa da jini da tsakin mu ga tabbatar wannan buri nashi ya tsaya da kafa kuma ya zama takara. Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu. Mun yi farin ciki sosai saboda mu tafiyar mu 'yan siyasa muke nema, ba kawai mutum mu zo mu je yana zaune ya ce ya haɗu da manya a bashi ga wanda yake siyasa ne, yadda shi ɗan siyasa ne kullum, wanda kawai yana zama sai a ci gaba da harkoki na al'umma. Alhamdulillah, mun gode Allah.
To da kammala waɗannan jawabai na Faruk Sarki, mataimaki ga shugaban ƙungiyar AA Zaura tsaya da kafarka a ƙaramar hukumar Nasarawa, sai sakataranta na jiha wato Ibrahim Maishunku ya ga dacewar ya ƙara jaddada manufofi akan wannan tafiya da suka sanya a gaba.
Karamar hukumar Nasarawa, ku kuke kawo gwamnati, ku kuke kada gwamnati. Yau Excellency Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura ya kwanta ya yi bacci da munshari. Wannan zaratan matasa da na gani da wannan fuskoki da yawan ku, wasu mun yi tafiya da ku a baya a tafiyar siyasa. Na san irin jajircewar ku da irin gudunmawar ku da irin tsayuwar ku akan in kuka ce A A ne, in kuka ce a a a, to yau kun ce A kuma A din za ta tabbata da izinin Allah. Mun ɗauko tafiyar Excellency Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura dan mu a fahimtar mu a zahiri ya fi cancanta ya zama gwamna tun daga kan gwamnan da yake ci har duka 'yan takarkarinmu da suke jam'iyyar APC, domin shi ne mutumin da bai taɓa shiga gwamnati ba, amma ya yi abin da wanda suka shiga gwamnati ba su yi wa al'umma ba. Ayyukansa a bayyane suke. AA Zaura yana da gogewa, yana da ƙwaƙwalwa. Idan ya zama gwamna, yana da abokanai a ƙasashe daban-daban waɗanda suke da harkar kasuwanci na siye da siyarwa. Zai gayyato su da tunaninsa da nasu a zo a haɓaka tattalin arzikin jihar Kano. Da yawan ku waɗansu ku na san su a harkar sport da aka yi a jihar Kano, harkar wasanni. Idan kuka zo, AA Zaura na matasa ne, yana da ƙwaƙwalwa da tunani da ilimi da za a haɗu da tunaninsa da naku da namu a kawo jihar Kano ci gaba.
To da kammala jawabin na Malam Ibrahim Mai Shinku, sakataren ƙungiyar AA Zaura tsaya da kafaka, za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Gaya, inda muka karɓi bakuncin Honorable Kabiru Abbas Gaya, wanda yake yaba wa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa wasu ayyuka da ya ƙaddamar musu a wannan ƙaramar hukuma.
Musamman ma batu na aza harsashen gina makarantar nan ta Polytechnic a wannan yanki.
Na ji daɗi ƙwarai da gaske da irin wannan tagomashin aikin da kai, ga polytechnic, ga asibitin mu, gashi da wasu hanyoyi 5 km da sauransu. Muna godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya ma jagora. Kuma wannan ka tabbatar mana da cewa lallai baka manta ba, domin gaskiya mai girma gwamna, a da a baya ina ta susa a cikin zuciyata cewa mu dai mun san ɗan ƙaramar hukumar ne, jinin mu ne, mun ji an yi shiru. To muna neman wasu ma daga cikin wasu ayyukan wanda suka ɗara wannan da muke so muga ka tabbatar mana. Allah ya ma albarka. Ubangiji Allah ya sa a wasu ma maƙotanmu su amfana. Abu na biyu, akwai ƙarin alfarma da za mu nema mai girma gwamna. Daga junction ɗin nan namu inda aka yi diversion na titi ya lalace tun daga nan har gaban Mai Tamasila zuwa diversion da zaka je can kusa da Dudduru. Titin nan ya mutu ƙwarai da gaske, ya mutu babu daɗi. Tun daga Maiduguri abin da ya taho ba inda ya lalace sama da ƙaramar hukumar Katagaya. Da Allah a taimaka wannan titi a duba shi, domin ana haɗarka. Akwai lokacin da aka binne mutum 22 take suka yi hatsari wallahi sako. Ni kaina ina da kawun da ya taho ziyara, wallahi sanadinsa ya shiga asibiti ya fito, shine sanadin mutuwarsa, mota ta buge shi a nan gurin take shi ma ya mutu.
Da kalaman na Honorable Kabiru Abbas Gaya za mu ɗauki kalaman Zakari PA Doguwa, wanda yake zaman jami'in yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a nan jihar Kano.
Ya ce alhamdulillah sun kammala gudanar da zaɓuka na shugabanni a ƙananan hukumomin jihar Kano ba tare da an samu tangarɗa ba, kuma a ƙarshe ya aiki da wani saƙo.
Wannan yana da nasaba ne da yadda jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗora 'yan Kwankwasiya a turba mai kyau, ya koya musu tarbiyya da natsuwa da kuma bin umarni da biyayya, yasa aka yi lafiya aka gama lafiya babu kace na ce.
Za ka yi da masu korafi da suke cewa ba su damar sun fito sun tsaya takarar waɗannan kujeru ba, duba da cewa wasu kawai cewa aka yi su yi saɓi zarce?
Abin da nake so in tabbatar maka shine shugabanninmu na jam'iyyar NNPP cewa ya kamata dama a yi wannan adalci, domin mutane ne da tun tale-tale suke kan wannan kujerun kuma suka yi bauta. Idan muka zo muka cire su daga baiwar da Allah ya musu ta shugabannin da gudunmuwarsu da gudunmuwar Allah aka zaɓi jam'iyyar NNPP ta yi nasara. Yau kuma dan jam'iyyar NNPP ta kafa gwamna adali, Ramadanan gwamna, super gwamna sukun da guda, kuma yana fitar da kayan alheri yana tura lungu da sako dan taimakon yan jam'iyya. Yau a ce mun cire shugabanni ban musu adalci ba. Mu constitution na jam'iyyar NNPP ya ba da dama cewa idan a samu sulhu da yardar juna to a tabbatar da shugabanni kujerunsu. Kuma local government 44 har yanzu ba wata local government da ake kace nace cewa ba a yadda ba. Sami ina wa a ɗana an yi tafi an gama an kuma tabbatar da shugabanci. Inda da kace nace da yanzu gidajen rediyo sun cika a jihar Kano ana ba yadda ba. Amma ka jira ran da wa'i za ta yi nata ka ji me zai faru a jihar Kano. Mu muna da tarbiyya, muna da jagora, muna da biyayya, mun kuma san yadda yake mana ciwo. Mu muka san kugin ciki, mu muka san gwaiwa, sannan kuma mu muka san tsire, mu muka san ragadada.
Zakari PA Doguwa kenan, jami'in yaɗa labarai na jam'iyyar NNPP Kwankwasiya a nan jihar Kano. Daga jam'iyyar tasu bari mu leƙa ɓangaren direbobin kanta waɗanda suke ɗauke da wani koke, kamar yadda muka jiyo Adamu Abdullahi, wanda yake zaman sakataren ƙungiyar direbobi
da ke Kwanar Magi ko ya zo yin kira ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf akan a kiyaye da wani mutum da suke cewa yana amfani da sunan ƙungiyarsu, wanda kuma bisa abubuwan da suka bayyana ƙoƙari yake ya haifar da wata matsala da ke barazana da raba su da neman abincinsu.
Ya mai girma gwamna, a shiga cikin lamarin nan. Wannan bawan Allah, wannan magana da yi a shekarunsa bai kamata ya yi irin wannan magana ba. Wallahi ba ma tare da shi shekara 16, ba mu ma san shi ba, kuma wallahi ba mu muka tura shi ya je ya nema mana sabon matsuguni ba. Kuma wannan abu da yake yi, yi yake yi don biyan buƙatar kansa, ba da mu yake yi ba, ba don kuma kowa yake yi ba. Saboda mutumin nan daga farko ya nemi ya bamu miliyan 5 mu tashi daga guri, muka ce to wanda muke jagoranci su kuma su tafi su ina wajen mutum 300, muka ce ba zai yiwu ba. Muka yi iya ƙoƙarin mu akan cewa hakan bata faru ba. Sai ya ce tunda mun yi karɓa kuɗinsa, zai je inda kuɗinsa zai masa amfani. Yanzu mai girma gwamna, a ce mutum ɗaya mu 300 buƙatarsa ta rinjayi tamu, kuma abin nan na gwamnati ne. Mu ba ma faɗa da kowa, muna ƙarƙashin doka da oda. Sana'ar mu kawai muke, kuma yara da suke cikin unguwa suke fitowa suke shiga cikin mu, wallahi mun zama kamar tamkar makaranta. Duk abin da iyaye suka kase wa yaro na game da tarbiyya, idan ya zo cikin mu, wallahi mu muna masa. Kuma mai girma MD, a yi haƙuri, Allah ya huci zuciyarki, Ubangiji Allah ya huci zuciyarki. Wancan fishi da aka yi, rayuwa ce, dan adam kowane lokaci al'amari yakan zo ya zame masa irin wannan. Ka zo akan abin da yake bai kai ya kawo ba, ka samu mutum a cikin wani yanayi. Wallahi kurin do an zo an gaya miki wannan abu ne a baibai a tukunkuna, ba a fito an miki bayani ba. Mai girma gwamna, Ubangiji Allah tsare ma kujerarka, Allah ya riko da hannunka.
Adamu Abdullahi, sakataren ƙungiyar direbobi da ke Kwanar Magi a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Wanda kuma da kalaman nasa Salisu Zambarka kai sallama da masu sauraro.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
To masu sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki, musamman ma Adam Suleiman da muka kasance tare da shi a wannan lokaci, sai Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Sudu. Ni Salisu Baffayo nake fatan mu sha hutun ƙarshen mako lafiya.